Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Ilimi da nishaɗantarwa, ɗalibai muke gayyatowa, dandali na fafatawa. Akwai wasa ƙwaƙwalwa, wanda ya yi nasara a cikin gasa akwai kyauta mai girma.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Masu son su ba da gudunmuwa, ɗaukar nauyin ilimantuwa, ga dama nan ta yi samuwa. Kamfanoni ku tallata kasuwa, ku zo ku ɗau nauyin kyautar da ake rabawa don
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na wasannin wasa ƙwaƙwalwa, ko in ce wasannin motsa jiki da kuma wasa ƙwaƙwalwa na yara, wanda muke gayyato makarantu daban-daban suke zuwa daga gurare daban-daban. A halin yanzu kuma a wannan rana muna tare da makarantu guda biyu. Makaranta ta farko ita ce makarantar Madarasatul Qur'anil Karim Islamiyya, wacce ta zo daga unguwar Yakasai cikin ƙaramar hukumar birnin Kano, da kuma makaranta ta biyu ita ce Madarasatu Imamu Malik Litafizul Qur'an, wacce ta zo daga unguwar Gwagwarwa daga ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano. A halin yanzu kai tsaye insha Allahu za mu fara da ɓangaren abin da ya shafi wasannin motsa jiki, wanda a wannan rana muna ɗauke da wasanni guda biyu. Wasa na farko shine wasan da za a kara ɓangaren maza, a yayin da kuma wasa na biyu za a kara a ɓangaren mata. Za mu je kai tsaye, ko in ce za mu tafi kai tsaye zuwa ga wasan farko ba tare da a ɓata lokaci ba, inda a halin yanzu zan ba wa Malam Mustapha dama zai karanto mana sunayen 'yan takarkaru a kuma ji kalar wasan da za su kara a halin yanzu. Malam Mustapha, bismillah.
To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya fara a farko, shine wasa na farko da za a fara shine wasan langa, wanda daga makarantar Madarasatul Qur'anil Karim Islamiyya Yakasai muna neman Hassan Nura. Daga makarantar Madarasatu Imamu Malik Littafizul Qur'an Gwagwarwa muna neman Huzaifa Bello, waɗanda su ne za su kara a cikin gasa ta langa a wannan bigiri da za mu zo yanzu. Ga 'yan takarkaru nan sun fito kamar yadda kowanne yake cikin shiri. Wasan da za su yi shine wasan langa, wanda dokokin wasa da yadda tsarin langa zai tafi insha Allah za a ji yanzu yanzu. Saboda haka zan miƙa abin magana ga abokin aiki domin ya karanto dokoki na wannan langa da za a gabatar a halin yanzu. Malam, bismillah.
Yau wato insha Allah a halin yanzu kamar yadda ga 'yan takarkaru nan sun fito, akwai Hassan Nura daga makarantar Qur'anil Karim Islamiyya a unguwar Yakasai, ga kuma Huzaifa Bello sun tsaya a kan layi za su ɗana. Kamar yadda aka san langa shine za a ɗage kafa ɗaya a riƙe kafa guda ɗaya, sannan kuma za a tafi ne a guje, ba karawa za a yi ba, tsere ne na langa. Za a tafi a guje, za a je a taɓo wancan ƙarfen a dawo. Wanda ya fara taɓowa kuma ya dawo ya fara shigowa cikin gidansa, so shine wanda ya lashe wannan gasa ta langa. Sannan kuma akwai tashar Tauraruwa TV wacce take ɗaukar nauyin wannan gasa, ita ma ta bayar da kofin shayi, ta ce a bawa wanda ya zama zakaran wannan gasa, wanda zai je ya sha shayi. To a halin yanzu insha Allah za mu tafi mu domin mu ga yadda waɗannan 'yan takarkaru za su fafata, su je su taɓo ƙarfe kuma su dawo zuwa gidajensu.
Kowanne ya ɗana. Idan ka ɗana zan irga ɗaya zuwa uku. Idan na ce a tafi, ku tafi. Ɗaya, biyu, uku, a tafi. Ina ga Imamu Malik ne zai ci da wannan gasar. Yawwa.
To a halin yanzu ga shi nan 'yan takarkaru sun taho a halin yanzu. To
Imamu Malik ne ya faɗi. Malam Imamu Malik, Allah ya kiyaye.
To, ɗan takara.
Hassan Nura daga makarantar
Madarasatu Qur'anil Karim Islamiyya wacce ta zo daga unguwar Yakasai, ɗan takararta Hassan Nura shine wanda ya lashe wannan gasa ta langa.
Yayin da Hussein ya samu tsaiko.
Kuma An sami tsaiko ba, an sami tuntuɓe wanda yake ya samu matsala. An taho kan kankan ana tafiya, to amma kuma sai aka sami tuntuɓen hanya wanda bai kai ga ƙarasowa ba har shi Hassan Nura ya riga shi.
To Hassan Nura, a madadin Tauraruwa muna maka murna da lashe wannan tseren langa da aka yi. Za ku iya koma ku zauna domin mu tafi wasa na gaba. Wasa na gaba shine wasan gudun kwai. Wannan dokoki na gudun kwai sanannu ne, wanda duk wanda yake cikin tafiya kwansa ya faɗi, to shine ya faɗi a wannan gasa. Kuma za su tsaya kamar yadda aka tsaya a lokacin wasan langa a cikin gidaje, kuma za su je rumfar da take gabansu, ma'ana wancan jajayen karafunan da suke gabanmu, za su je wajen. Idan suka je za su dawo. Sannan a tafiya a hankali, ba tafiya ce ta gaggawa ba, a dai tafiya kamar ana tafiya kamar ana gudu, saboda kar a je a faɗi. A ba a hankali, wasa ne ba faɗa ba, kamar yadda yara suke faɗa. A je lafiya a dawo lafiya. Layin da kuke ciki ƙarshensa daidai santar jan karfen can zuwa da dawowa. Kuma idan kuka dawo ku kalli gidan da kuke ciki yanzu, gidan za ku dawo ku tsaya. Duk wadda ta je ta dawo lami lafiya, kwanta bai faɗi ba, ita ce ta ci. Saboda haka idan na irga ɗaya zuwa uku na ce a tafi, za ku tafi. Ɗaya, biyu, uku, a tafi. To a tafi a hankali saboda hijabai, iska tana ƙara muku gudu. Ga su nan dai suna nema su dawo a tare.
To ana neman a yi kunnen doki a wannan gasa.
Saboda haka
An shiga gida tare, to amma kuma an sami An samu ɗan tsaiko na faɗuwar kwai, amma dai kuma an tsallaka gidan a tare.
Imamu Malik ya sha ƙasa. An tsallaka a tare, amma kwai ya faɗi. Saboda haka doka a dokar gasa gidan wanda bai faɗi ba shine ya ci.
Wacce ta zamanto Kwanta bai faɗi ba sannan kuma ta shiga gida, kenan ita ce wacce ta sami nasara, a Ummu Salama Awwal Ashir kenan.
Ta shiga gida, ita ce Ummu Salama. Ummu Salama muna taya murna.
Ita ce ta sami nasara daga makarantar Qur'anul Karim Islamiyya Litahfizul Qur'an wacce ta zo daga unguwar Yakasai a ƙaramar hukumar birnin Kano.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda aka gani an fafata a zagaye na farko wanda shine ɓangaren abin da ya shafi wasanni na motsa jiki. A halin yanzu kuma mun zo zagaye na biyu wanda shine a wasanni ko a ce ɓangaren wasa ƙwaƙwalwa, inda za a kirawo 'yan takarkaru daga waɗannan makarantu. Akwai makarantar a Madrasatu Qur'anil Karim Islamiyya wacce ta zo daga unguwar Yakasai, sannan kuma akwai Madrasatu Imam Malik Littafizul Qur'an wacce ta zo daga unguwar Gwagwarwa, wanda muna da 'yan takarkaru guda biyu kamar yadda aka sani a wannan ɓangare, ma'ana kowace makaranta tana da ɗan takara guda ɗaya. Kafin a faɗo sunayensu, za a faɗi dokoki na ɓangaren wasa ƙwaƙwalwa. Na farko dai, idan aka kira ɗalibi wanda zai wakilci makaranta ya zo ya zauna a kan kujera, akwai tambayoyi daga 1 zuwa 10, tambayoyi daga 1 zuwa 10, amma a cikin waɗannan guda 10 zai zaɓi tambayoyi uku ne kacal. Kuma in aka fara masa sai ya amsa tambayoyinsa guda uku. Zai iya cewa ya zaɓi lamba ta 1 a karon farko, ya ce ya zaɓi ta 10 a karo na biyu, ya ce ya zaɓi ta 7 a karo na uku, amma dai zai amsa su ne a jere. Sannan idan aka je in bayan an yi wannan an gama, sai kuma a kirawo a abokin takararsa. Idan aka gaya wa mutum tambaya, misali ta ce ko ya ce lamba ta 1, sai aka karanto lamba ta 1, in ka ji ko kin ji baki gane yadda tambayar take ba, ce ne ban gane ba, daga hannu ce ne ban gane ba, sai a sake maimaita miki ko a miki bayani yadda za ki fahimci tambayar. Amma da zarar kin yi shiru, to an shiga cikin lokaci, wanda kuma lokacin minti 1 ne kacal.
Minti 1 ne kacal. In aka yi miki tambaya kika yi minti 1 biki amsa ba, mai buga lokaci zai buga miki lokaci, sai a tafi tambaya ta gaba. Wannan kenan. Sannan na biyu, dangane da abin da ya shafi 'yan makaranta waɗanda ba 'yan takara ba, ba a buƙatar a ji mutum ya yi kuskus ko ya motsa bakinsa. Da zarar 'yan makarantar ku ta ce lamba ta biyu, kuma aka karanto mata tambaya ta yi shiru, sai aka ji wani ɗalibi ko wata ɗaliba daga baya tana kuskus kuskus aka hango ta, to za a soke wannan makin ko da a ce ta amsa wannan tambayar, saboda za a fahimci cewa kin raɗa mata ne ko ka raɗa mata ne ta jiyo sannan ta amsa. Saboda haka ba a buƙatar duk wanda ba ɗan takara ba ya yi magana. An gane ko? So wannan kenan. Insha Allah za mu shiga kai tsaye, za a kira sunayen 'yan takarkaru waɗanda suka zo daga waɗannan makarantu, kuma za mu fara da makaranta ta farko ne kawai. Makaranta ta farko, a ɗalibin ta ya zo ya zauna ya karanta ya zaɓi tambayoyinsa insha Allah. Na.
To, makaranta ta farko ita ce kamar yadda aka ambata tun a farko, Madarasatul Qur'anil Karim Islamiyya wadda take Yakasai. Wanda zai wakilci wannan makaranta shine Muhsin Kabir. Idan Muhsin Kabir yana nan, ya zo ya samu waje ya zauna. Sannan kamar yadda aka karanto, tambayoyi ne guda 10. Zai zaɓi lambar da yake so a cikin guda 10, sai a karanto masa tambayar da ake da ita, sai kuma ya bada amsa. Za ka gabatar da kanka da sunanka da kuma sunan makarantarku, sai kuma ka zaɓi lamba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana da abokan arziki, ina muku barka da sallama. Sunana Musin Kabir Abdullahi daga makarantar Alkur'ani, Madarasatul Alkur'anil Karim Islamiyya, daga unguwa Yakasai, sabuwar unguwa. Ni ya zo ne don in wakilci wannan makaranta.
Zaɓi lamba a cikin lambobi daga
1 zuwa 10.
Ta bakwai.
Tambaya ta bakwai. Tambaya ta bakwai tana cewa idan aka ce da hadisi muttafaqun alaihi, me ake nufi? Zaka ji an ce bayan an karanta hadisi sai a ce wannan hadisin muttafaqun alaihi, to me ake nufi?
Bukhari da Muslimu ne suka rawaito.
A takbir.
Lamba za ka kuma zaɓa.
Ta biyar.
Lamba ta biyar. Tambaya ta biyar tana cewa waɗanne annabawa ne ulul azmi? Ulul azmi minar rusul.
Ban gane ba.
Akwai annabawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira su ulul azmi minar rusul. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To waɗanne annabawa ne ulul azmi minar rusul?
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Ban a'a, ban sani.
Jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi
Sosai, kana da sakan 13.
Ilimi da nishaɗantarwa, ɗalibai muke gaitowa, dandali na fafatawa. Akwai wasa ƙwaƙwalwa, wanda ya yi nasara a cikin gasa akwai kyauta mai girma.
Number 1.
Lamba ta ɗaya. Ya zaɓi lamba ta ɗaya. Lamba ta ɗaya tana cewa wace aya ce aka fara saukarwa daga Alƙur'ani mai girma? Aya ta farko da aka fara saukarwa.
Ban gane ba.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya kawo wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alƙur'ani surori 114. To a cikin waɗannan surori 114, wasu surorin an saukar da su a jimlace, wasu kuma an saukar da su a rarrabe. To akwai ayoyin da aka fara saukarwa da Alƙur'ani. To aya ta farko da aka fara saukarwa ita ake so ka faɗa.
Aya ta farko. Fatiha. A cikin Suratul Falaq take.
Lokaci ya cika.
A takbir.
Takbir.
Wato wannan ɗalibin, ina son ɗan yi magana kaɗan. A Muhsin Kabir.
Yana da ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Ina son ɗalibi mai ƙwarin gwiwa, saboda haka a ƙara masa kabbara.
To Musin, Allah ya yi maka albarka, wanda shine wakilci makarantar Qur'an Karim Islamiyya da ke zaune a Yakasai, wanda aka masa tambayoyi guda uku ya amsa tambaya ta ɗaya, ta bakwai da kuma ta biyar, wanda insha Allah yanzu za mu tafi makaranta ta gaba, ita ce Imamu Malik Litahfizul Qur'an Gwagwarwa, wadda Ramlat Lawan za ta wakilci wannan makaranta, wadda ita ma za ta fito za ta masa tambayoyi guda uku, wanda yanzu tambayoyin da muke da su saura guda bakwai, kuma an zaɓi tambaya ta biyar, an zaɓi ta bakwai, an zaɓi ta ɗaya. To za ta zaɓi tambayoyi uku daga cikin wannan wanda suka rage. Malam Muhsin, muna maka fatan alkhairi. Malama Ramlat, za ki ƙara so domin ki zauna ki gabatar da kanki da sunanki kamar yadda Muhsin ya yi, tare da kuma zaɓen lamba. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Lamrat Lawan daga unguwar Haye, daga Madarasatul Imam Malik Littafizul Qur'an.
Sai ki zaɓi lamba.
Ta biyu.
Ta zaɓi lamba ta biyu.
A malama ta zaɓi tambaya ta biyu, inda lamba ta biyu take cewa lissafo abubuwa guda uku da ake yin bismillah a yayin fara su. Akwai abubuwan da in za a fara su ake fara da bismillah. Da su abubuwa guda uku za ki lissafa, Malama Ramla.
Sa kaya. Cin abinci. Fara alwala.
Ta ce sallah ta ce farko? Kamar sa kaya ta ce fa, sa kaya ta ce. Idan za a sa kaya, tufafi kenan. Sai kuma ta ce akwai cin abinci in za a ci abinci, sai kuma ta ce in za a fara alwala. Sai a yi mata kabbara. Ko da dai akwai addu'a, akwai zikiri na musamman za a sa kaya ko, amma dai akwai bismillah a cikin zikirin, sannan kuma ta faɗi sauran abubuwa. Sai ki ƙara zaɓar lamba, Malama Ramlat.
Ta 10.
Lamba ta 10 tana cewa yaya sunan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya rene shi cikin babbannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wanda ya reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abdul Muttalib.
Kina da sauran sakai. Ai mata kabbara. Amma dai bata amsa daidai ba, ta ce Abdul Muttalib, wanda sunan kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ko, kamar yadda muka sani. Sai ki ƙara zaɓar lamba.
Ta uku. Ta uku.
Ta zaɓi lamba ta uku. Ta zaɓi lamba ta uku, Malama Ramlat, inda lamba ta uku take cewa wanne wata ne cikin watannin musulunci ake yi masa laƙabi da watan Alƙur'ani?
Watan Ramadan.
Ta ce watan Ramadana. Takbir.
To alhamdulillah, kamar yadda ake gani kai tsaye wannan shiri da ake gabatarwa a wannan tasha mai albarka ta Tauraruwa TV Shakallo, wanda ake gayyato kowane makarantu duk sati ake gabatar da wannan shiri. A wannan makon, kamar yadda ake gani, makarantu guda biyu ne suka fafata, Madarasatul Qur'anil Karim Islamiyya Yakasai da kuma Imamu Malik, wanda suka yi wasa na motsa da suka yi wasa na motsa jiki, sa'an nan aka tafi wasa na, ko in ce aka tafi wasa ƙwaƙwalwa, wanda a wasa ƙwaƙwalwa kamar yadda aka gabatar akwai Muhsin da ya wakilci makarantar Qur'anil Karim Islamiyya, sannan akwai Ramlat Lawan da ta wakilci Imamu Malik. To kamar yadda aka fi sani, kowane ɗan takara yana da maki guda 10. Maki tambaya uku ce ake yi wa mutum. Idan aka ma tambaya ta ɗaya, ta uku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ka amsa su daidai, kana da maki 9. Wanda Muhsin an masa tambaya ta farko ya samu makinsa daidai.
Aka ƙara masa tambaya ta biyu, bai samu makinsa ba, ma'ana bai amsa ba. Tambaya ta uku Muhsin bai amsa ba. Hakan ya sa a wasa ƙwaƙwalwa yake da maki 3 kacal.
A takbir.
A takbir. Sai Ramlat Lawan daga makarantar Imamu Malik Litahfizul Qur'an, wacce aka mata tambaya ta farko ta amsa, tana da maki 3 kacal. Tambaya ta biyu Ramlat bata amsa ba, sai tambaya ta uku ta samu maki 3, wanda ita ta yi rinjaye a wasa ƙwaƙwalwa da maki 6. A takbir. To kamar yadda mai gabatarwa ya fara tun a farko, akwai kamfanin Z&Y Black Tea da kamfanin Active Kori da kuma ita kanta tashar Tauraruwa TV da suka tanadi kyaututtuka da za a ba wa waɗanda suka yi nasara a wannan wasanni guda biyu, da wasan wasa ƙwaƙwalwa da kuma wasan da kuma wasa ƙwaƙwalwa da kuma wasan motsa jiki, wanda insha Allah yanzu za mu kira waɗanda suka yi nasara musamman a wasanni guda biyu da aka yi daga ɓangaren maza da ɓangaren mata. Kamar yadda muka sani, a wasan langa da aka gabatar, Hassan Nura shine wanda ya nasara daga makarantar Qur'anil Karim Islamiyya, wanda kamfanin Z&Y Black Tea ya ce a bashi kyautar ganyen shayi domin ya je ya tafasa shayi ya ƙara ƙaimi a jikinsa, ya sha yana jin ƙamshi, yana ƙara samun ƙaimi da ƙarfin gwiwa a jikinsa. Sannan kuma tashar Tauraruwa a karan kanta ta ce ba za ta bashi haka ba, za ta bashi kofi wanda idan ya je ɗumama shayin, sa'an nan sai ya ɗauko kofin sai ya zuba, yana kaiwa bakinsa yana sha cikin sa'ada da kuma salama. Insha Allahu zan miƙa abin magana kai tsaye domin malam ya gabatar da wannan kyaututtuka da za a bawa wannan Hassan Nura a yanzu. Malam, bismillah.
Kamar yadda akwai wasan langa shine aka fara gabatarwa, kuma za a fara bayar da kyauta, wanda Hassan Nura daga makarantar Qur'anul Karim Islamiyya ya sami nasara baya ga ɗaukar nauyi da tashar Tauraruwa TV take yi, kuma ta bayar da kyauta ta kofin shayi, ta ce a bawa Malam Hassan. Sannan kuma ga kamfanin ganyen shayi na Z&Y ya ba shi ganyen shayi domin ya je ya ci gaba da shan shayi, jininsa ya tsinke don ya ji daɗin yin wasan a langa. So Malam Hassan, bismillah.
Takbir, a takbir. To Malam Hassan, Allah ya sanya alkhairi. A madadin gidan talabijin na Tauraruwa muna maka murna, Allah ya sa a sha shayi lafiya. Wasa na gaba shine gudun kwai da aka yi, wacce ta yi nasara ita ce Ummu Salama Awal Tahir, wacce Ashir ita ce wadda kamfanin Active Kori ko suka ɗauki nauyin bata kayan masarufi na girki. Ita ce ta yi nasara a wasan gudun kwai. A takbir. Sai makaranta ta gaba, sai wasa ƙwaƙwalwa da aka yi, wanda shi muka gama yanzu, wacce Ramlat Lawan daga makarantar Imamu Malik Littafizul Qur'an Gwagwarwa ta yi nasara da maki 6, wacce again kamfanin ZY Black Tea ne ko da kuma gidan talabijin na Tauraruwa za su ba ta kofi da kuma ganyen shayi domin ita ma ta samu ta ƙara ɗumama muraji'ar ta, kwakwalwarta ta ƙara buɗewa. Bismillah, Malama Ramlat. At-takbir, at-takbir.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka kasance da makarantu guda biyu, Madarasatul Qur'anil Karim da kuma Madarasatu Imam Malik Littafizul Qur'an, wanda suka kasance da mu a wannan rana inda muka gabatar da waɗannan wasanni. Kuma kamfani na ganyen shayi muna godiya a gare su. Na farko dai muna mika godiya ga tashar Tauraruwa TV, wacce ita ce mai gayya mai aiki, wadda take ɗaukar nauyin wannan shiri, sannan kuma take bayar da kyaututtuka domin ƙara ƙarfafa ɗalibai gwiwa. Sannan muna godiya ga kamfaninnikan Z&Y Black Tea masu yin ganyen shayi na sha, da kuma kamfanin Quick Active Kori masu yin sinadarin girki, wanda suka kawo kyaututtuka suka ce a bawa waɗannan ɗalibai da suka sami nasara a wannan gasa. Baya ga haka kuma Muna ƙara kira ga dukkanin masana'antu ko 'yan kasuwa ko kamfanoni waɗanda suke da sha'awar ƙwarara wa ɗalibai gwiwa domin kawo kyaututtukansu don gabatarwa ɗalibai don ƙarfafa musu gwiwa na zuwa makaranta. Sannan kuma muna kira ga dukkanin makarantar da take da sha'awa ko damar kasancewa a cikin wannan wasa da cewa za ta iya tuntuɓar wannan tasha ta Tauraruwa TV domin samun damar kasancewa a wannan gasa. Kuma insha Allahu mako mai zuwa za mu kasance tare da wasu makarantu. Kafin haka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Shirin wasannin motsa jiki da wasa ƙwaƙwalwa don yara su san ilimi kuma su yi nishaɗi a Tauraruwa TV.
Ilimi da nishaɗantarwa, ɗalibai muke gayyatowa, dandali na fafatawa. Akwai wasa ƙwaƙwalwa, wanda ya yi nasara a cikin gasa akwai kyauta mai girma.
Shirin wasannin.